Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ya subhanallah! Kun ji wani labarin matashi da ya mutu yana zina da matar maƙwabcinsa, ya subhanallah, daga bakin Malama Juwairiya. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da wata nasiha daga bakin Malama Juwairiya game da matan da ba sa kula da 'ya'yansu. Haka zalika da iyayen da ba sa ba wa 'ya'yan riƙo kulawa yadda ya kamata. Inda ta ba da labarin yadda wata yarinya mahaifiyarta take ɗora mata tallan turare, wai tana zagayawa duk bayan isha'i. Ina tunani a gun nan kenan. Inda ta ce, me yasa ba ma tuna mutuwa ne, kuma bayan mutuwan nan tana iya zuwa a kowane lokaci ba tare da ka shirya mata ba. Ko da lafiya ko da rashin lafiya, mutuwa za ta iya zuwan maka a ko da yaushe. Sannan ta ce, a nan Jos aka yi wannan abun. Mata da aurenta wani matashi ya ɗauke ta suka je yin aikata zina, Allah ya ɗauki rayuwarta. Ga ɗan nata nan a can a kwance a gefe guda, ita kuma gashi an ɗauki rayuwarta. Haka dai ta dinga buga misalai da abubuwan da ke faruwa da wasu matan da suke aikata alfasha kuma suna da aure, haka da mazajen da suke aikata alfasha suna da aure. Kafin na sa muku bidiyon jawabin nata, irin wannan karantarwar ce wacce Dr. Jamilu Aliyu Waziri, ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, yake ƙalubalantar duk wata mace da take faɗakarwa irin wannan da sunan ilmantarwa, inda ya ce wannan tsantsar koyarwa 'ya'yanmu iskanci ne da rashin kunya da sanin wasu abubuwan wanda bai kamata a ce sun sani ba. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku martanin da ya yi a baya akan irin wannan wa'azin. Ga dai jawabin nata ku saurara, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Nan sai rashin sa ido akan ƴaƴanmu. Shine yanzu abin da muka zauna. Yarki za ta fita a nan ta bayan airport. Ƴaƴan airport ɗin nan, wata yarinya dan mugunta mahaifiyarta ta kwanta ta mutu. Muna ganewa? Karfe 9, ƙarfe 9:30 na dare. Karfe 9:30 na dare, ya ba nata ba, uwa ta fita ta barta. An bar mata amana ya, ƙarfe 8:30 na dare ta ɗauki tallan wai turare ta ba yarinya tana zagawa. Da ta zo gidan da ta zo tana jin fitsari, gidan ƙawarta da suke makaranta, sai aka ce wai wacce ne ta zo 'yar makarantar ku? Ta ce mama kan dai aljana ne, ƙarfe 9:30 ina za ta fito? Ta laɓe, aka dai bata bayan gida ta yi, jikinta na ɓari wannan ƙawan, ta fita ta ɗauki turare ta tafi. Da safe ta ce ni kam in ke ne kika zo gidanmu? Sai ta fara da ta ce ni ne mana na zo gidanku, fitsari ya matse ni ba, na zo gidanku da daddare. Ta ce ke ne? Eh, da daddare me kike yi? Ta ce matan babanmu ne aka take bani turaren siyar da daddare ƙarfe 9:30. Wannan turaren wuta, wai turaren wuta. A nan Jos an yi mata da aurenta da yaro, makoci ya ɗauke ta suka je zina, ga jariri, mutum ya mutu. Wallahi ya kwanta ya mutu. An samu matan da ta yi wa mijinta ƙarya za ta tafi biki ko za ta je wani guri ne ma, ta je ya kai ta har tasha ya sa ta a mota. Aka je, ashe ta je ta bar musu kuɗi, ta fita ta ce ta yi mantuwa, ta kama hanya ta tafi hotel, a hotel ta mutu. An kira mijinta, an ce masa ga matar ka wuri kaza an ɗauki wa, ya ce a matar yanzu na sata mota ta tafi Kano, ba ita ba ne. Aka ce ka zo dai, ko an sace wayarta ne, aka ce ka zo dai ga matarsa. An yi taɗin wata yarinya, ya gama zina da ita, ya sauke ta a mota, yana nan ta sauka kenan, yana kallon ta za ta tsallake titi, ta je tsallake titi, mota ya taka ta a idansa, ga zina ga datti a jiki. Kin san lokacin da zaki mutu? Na san lokacin da zan mutu. Ke yanzu ba za ki tanadin kwanciyar kabari ba? Ba za ki tanadin gamuwa da Ubangiji ba? A duniya fa ake aiki. A duniya ake aiki. Idan fa an mutu shikenan aiki ya ƙare, sakamako kike jira. Duk abin da kika shuka kina mutuwa shi zaki girba. Walau khairan walau sharran. Shi zaki girba. Mu ji tsoron Allah mata. Akwai aiki fa. To.
To a nan kuma kun ji irin bayanin da Dr. Jamilu Aliyu Waziri, ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin yake yi kan cewar samsam wannan faɗakarwar ba za ta zamana Faɗakarwa ce ta addinin Musulunci ba. Inda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ke ganin samsam wannan koyarwar ɓata tarbiyya ce da kuma nuna 'ya'ya rashin kunya. Me za ku ce akan haka? Ga dai kaɗan daga cikin tsokacin nasa shi ma.
Fitsararrun mata masu wa'azin bulufin su je su kai ƙara. Ku je ku yi ƙara, ku yi ƙara, yawa, ku yi ƙara. Addinin mu ya kafu ne akan hani da mummunan aiki da umarni da kyakkyawan aiki. Yawa, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mu al'umma ce wacce mun bambanta da kowace irin al'umma saboda kira da muke yi, wa'azi da muke yi, nasiha da muke yi. Ba ma ganin barna mu yi shiru, ba ma ganin barna mu yi shiru. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam. Me yasa aka la'ance su? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ba sa hani da mummunan aiki ma aikata shi suke yi. Wallahi a ƙasan nan ba a yi mata mai wa'azin mata, mai wa'azin batsa, mai wa'azin bulufin da ta isa ta ce wallahi tana mana wannan wa'azin muna kallon ta ba mu yi shiru ba. Wallahi bata isa ba, wallahi bata isa ba, ba a yi ta ba, ba a yi ta ba, wallahi ba a yi wannan matan ba. Yawa, ba a yi wannan matan ba. Ya kamata ku san wannan. Saboda haka ku tafi ku je ku yi ƙara, mu haɗu a kotu. Yawa, ku je ku yi ƙara, ku yi ƙara. Maka a cikin addinin musulunci za ku zo da inda aka tabbatar da shi a cikin tsarin addinin musulunci ki wannan tsinannen wa'azin za ki kawo. Addinin musulunci muke yi, addini ne mai littafi, addini ne mai tsari. Yawa, addini ne mai tsari, addini ne littafi. Yawa, saboda haka babu mamaki ba ne. Yawa, babu mamaki ba ne dan mata masu wa'azin batsa da alfasha sun je sun yi ƙara, ba abun mamaki ba ne. A abun mamaki shine munafukan malaman da suka ziga su akan su je su yi ƙara, su ɓuya bayan wannan su cimma wata manufa. Wannan shine abun mamakin, amma ba abun mamaki ba ne dan lalacecce yayi ƙaranka saboda kayi ka taɓa aikinsa, ai ba abun mamaki ba ne wannan. Dama akwai tsammanin haka. Yawa, to a haska a ga kowa, ya haska a ga kowa, haska a ga kowa. Muna nan akan bakanmu, ma ga wanda zai zo ya hana mu isar da sako na Allah subhanahu wataala a ƙasar nan dai wallahi baka isa ba. Yawa, a ƙasar nan baka isa ba. Ƙasar da ake mulkin democracy, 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 the rule of law, democracy to the people, for the people, of the people, right to talk, right to speech. A nan a lokacin da muke huriyatu tabir, kuma malaman batsan, kuma malaman wa'azin bulufin din, kuka samu daman ku fito ku yaɗa barnar ku da sunan addini, ku nemi kuɗin ku, ku yi raraka, ku yi kwaram, ku ci da addini. Ballantana mu da muke ce a tsarkake addinin, a tsarkake wannan tsinannen wa'azin da kuke yi, a tsarkake shi. Shi ne kuke da abin faɗa, shi kuke da kai abin kai ƙara ko? To ku je ku yi ƙara.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin Malama Juwairiya. Shin kuna ganin abin da Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya faɗa akan irin wannan wa'azin nata ya yi daidai kuwa? Ku bayyana mana ra'ayinku. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.